Masu zanga-zangar sun yi dafifi a harabar fadar gwamnatin Amurka ta White House, suna kira da tsagaita musayar wuta a yaƙin da ake gwabzawa a zirin Gaza. Masu zanga-zangar riƙe da alluna ɗauke da mabambantan saƙonni game da tsagaita wutar sun buƙaci shugaban Amurka Joe Biden da ya saurari koken Yahudawa mazauna Amurka da ke buƙatar kawo ƙarshen wannan yaƙin da kuma daƙile hararen Isra'ila.
Everyone here is going through unimaginable pain.
Duk wanda ke nan yana jin raɗaɗi mara misaltuwa a dalilin wannan. Mun ƙudiri aniyar dakatar da kisan kiyashin da ake yi. Za mu ci gaba da daƙile ƙofar shiga fadar White House ko kuma mu ci gaba da zama har sai baba ta gani. Saboda Shugaba Joe Biden ya toshe kunnuwansa daga kiraye-kirayen da Yahudawan Amurka da Falasɗinawa suke yi masa.
And Palestinians and allies.
Jami'an 'yan sandan Amurka sun kame da dama daga cikin waɗanda suka daƙile ƙofar shiga fadar White House a yayin wannan zanga-zangar ta nuna adawa da hararen Isra'ila a Gaza.